Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar Sadiq, wanda marubuciya Sana S. Matazu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hajiya Kundum ta yi mata da yaren da za ta gane, wato yaren talaka. Ai kuwa take ta ɗora mata 100,000. Ga 100,000, in kin gama akwai wata ɗarin. Cikin hanzari ta wawura ta gaba. Cikin sanda da kiyayewa ta tsaya ta cusa kuɗinta a lalitarta. Ta riƙe abin da aka bata ta nufi ɗakin su Tima. Tana shiga kuwa bata samu kowa ba, ta aikata abin da aka sa ta. Ta fito wajen. A wajen fita ne suka yi kicibis da Jidda, ta yi duru-duru alamar rashin gaskiya ta wuce Jidda. Ta raka ta da ido tana taɓe baki. Da murnar ta dawo tana sanar da ita ta aikata, suka cika mata 50. 50 ɗin sai sun bincika ta tafi. 50 ɗin sai sun bincika. Ta tafi tana ta tsallenta. Momi ta dawo tana ta hidimarta. Babu alamar takaicin Safiya, har hakan ya ba wa Hajiya Mardiya mamaki. Hidima ake sosai, kowa na abin da ya dame shi, nan da nan Momi ta yi bakam. Can Anti Zara ta fito kamar za ta yi kuka. Momi, an taƙaita ni. Lafiya yayarsu? Sarƙa ta Momi, babbar, ban ganta ba. Cikin mamaki Momi ta miƙe tana sallallami. Nan da nan zance ya game gida, kowa na jimantawa. Safiya ta dubi Sana. Wai sata a gidan suna? Allah ya kyauta. Amin, ke dai anti. Muryar Momi ta katse su. Kowacce ta ɗauko min jakarta, ba sani ba sabo. Nan da nan aka rufe ƙofa aka tara mata jakunkuna a gabanta. Tana so ta fara da jakar Safiya, kar ta sha wuyar caje, amma ta rasa wacce ce jakar a ciki, domin da jakar Safiya da Sana da Tima da kuma Ummu Abdul duk iri ɗaya ce. Cikin ranta ta furta, Allah ya sa kar dara ta ci gida. Gaba ɗaya Momi gumi take saboda rikicewa, a hankali take taje jakunkuna har ta kai kan jerin gwanon jakunkuna huɗun masu kamanceceniya. Cikin murmushi ta sa hannu ta ɗauko ta farko, ta zazzage, babu sarƙa a ciki. A yatsune ta ɗaga ta, ta waye? Tawa ce, cewar Ummu Abdul. Ta kuma janyo guda ta duba ta ɗaga ta, ta waye? Tawa ce Momi. Ta amsa tana sakin ɓoyayyiyar ajiyar zuciya gefe ɗaya. Baba ita ma ta saki tata ajiyar zuciyar tana yi wa Momi dariyar mugunta. Sai dai gabanta ya tsananta faɗuwa wajen rarrabe jakar Sana ta saka ko ta Tima. Kafin ta gama tunani ta riski muryar Sana na amsa, tawa ce. Aka miƙa mata, tuni jikin Momi ya gama sanyi ganin dara ta ci gida. Da sanyin jiki ta janyo jakar ta duba, ilai sai ga sarƙa, take kowa ya yi salati. Su Safiya suka yi tsilli-tsilli, Tima kuwa ko a jikinta, sai ma murmushi da ta yi ta bar wajen. Cikin mutuwar jiki Momi ta raka ta da ido, sai kuma ta haɗe fuska tana murmushi. Ta duba Hajiya Kilimat. Ke dama ƙanwarki kika ba wa ajiya kika wahalshe mu? Mantawa na yi Momi. Daga haka ta bar wajen, nan da nan aka bar batun sarƙa. Suna shiga ɗaki Safiya ta tsare Tima da ido. Sis, ya haka? Safiya, tunda dai ke kin kuɓuta, ai an yi mai wuyar. Allah ya shirya Momi. Da mamaki suke kallon ta, kamar yaya? Ta yi murmushi ta ce, lokacin da muka fita gaba ɗaya zuwa harabar baya, a gaban ku na bawa Safiya riƙon Sadiq. Ina shigowa na nufi banɗakin cikin ɗakina, ko minti 5 ban ba na ji an shigo. Da zan yi magana sai na fahimci mai shigowar cikin sanda yake. Sai na leƙo ta kafar ƙofar, ina ganin Baba tana ta bincika jakunkuna. Har ta gano ta Safiya, tana buɗe jakar Safiya kuwa na fito. Sai ta yi duru-duru. Na tsare ta da tambaya, za ta yi min inda-inda na ce zan mata ihun ɓarauniya. Ai kuwa sai ga ta tana warware min yadda suka yi da Momi, jikina ya yi sanyi. Tsohuwar ta bani haushi sosai domin na lura son kuɗinta ya yi yawa, ai talauci ba hauka ba ne. Nan dai ta yi mata faɗa har da ƙwallarta tana nuna min sharrin shaiɗan ne.
Na girgiɗa mata kai ina faɗin, a'a Baba, har da son zuciyarki. Menene Safiya ba ta yi miki ba? Cinki, shanki, karatun jikokinki biyu. Duk ta ɗauka, har da ma abin da ba huruminta ba.
Sai ta sa kuka tana nuna min kuɗin hayar su ne ya ƙare, ba ta da halin biya. Tana jin nauyin tambayar ki, shi yasa ta amincewa buƙatar Momi. Amma yanzu za ta mayar mata. Na san halin Momi sarai, sai na hana ta, na ɗauko jakata na ce ta saka a ciki. Ta nuna ba za ta saka ba, sai da muka yi ja in ja sannan ta saka. Ta dube ni da mamaki. Me yasa kika ce in sa a taki? Kai tsaye na ba ta amsa, idan a jakata aka gani Momi ba za ta yi hukunci ba, ko da za ta yi ba za ta yi min kwatankwacin irin na Safiya ba. Jikinta a mace ta saka ta tafi tana waige, sannan shine abin da ya faru. Allah ya rufa miki asiri kamar yadda kika rufawa Safiya Fatima. Muryar Anty Zara ta ratsa kunnuwanmu, a hankali ta ƙaraso ta rungume Safiya, idonta jajir, ganin yadda hawaye yake bin kuncinta. Tausayin yarinyar ya cika mata zuciya sosai, ta rasa wace irin tsana Momi ta yi mata haka. Sosai suka lallace ta tare da nuna mata komai lokaci ne. Haka taro ya tashi, kowa na saƙa da warwara cikin ranshi. Da yamma Sadiq ya zo ɗaukar su, amma still babu walwala tare da Safiya. Ya so sharewa su je gida amma ya gaza shi kansa. Ta ƙi masa dariya. Ya shahadar guda ya ce, "Jiddona, wa ya taɓa miki mominki?" Ai kuwa Jidda ta yi karab tiryan tiryan ta wasafa masa abin da ya faru. Cikin hargagi Safiya ta tare ta. "Jidda, gidanku, a ina kika ji?" "Mominmu na ji tana ba wa momin su mama labari." "Kin koyi gulma ko Jidda? Tarbiyyar da na miki kenan?" "A'a anti, wallahi ba gulma ne ba, tambaya ta fi yi." Jikinsu ya yi sanyi sosai, Sadiq da ƙyar yake tuƙin. Hajja kuwa mamakin halin Kundum take, tana zagin Baba ba tare da duban tsufanta ba. Duk da ta girmi Baba sosai. Ƙarshe ta ce sai Sadiq ya kore ta. Nan fa Baba ta yi ta faman kuka tana ba da haƙuri, ba wanda ya tanka mata a cikinsu har suka isa gida. Kowa ya nufi ɓangarensa da abin da yake saƙawa cikin ransa. Safiya na shiga ɗaki ta watsa ruwa ta sallar isha'i, ta saka doguwar riga mara nauyi mai hannun shimi, amma ta kama ta sosai. Ta zauna bakin gado tare da yin tagumi tana tuna abin da ya faru, idonta ta hawaye. Sadiq ya watsa ruwa ya fito, amma jinsa yake saka babu taimakon Safiya. Kai tsaye ɗakin ta ya wuce, har ya shigo bata san da zuwansa ba. Ya zauna tare da ɗaura kansa kan kafaɗunta yana shinshinar gashinta mai daɗin ƙamshi. Bata katse shi ba, amma ta zame masa kamar dutse. Ya burkito ta suna jin numfashin juna. "Safiya." Shiru babu amsa, ya sake kiranta har sau uku. Sai ta zuba masa idanu kawai kamar warkewar makanta. "Ki yi haƙuri Safiya. Ba na buƙata, alfarma ɗaya kawai za ka min." Bata jira cewarsa ba ta ci gaba. "Kar ka kori Baba kamar yadda Hajja take tunzura ka. Dalili? Saboda mace ce mai rauni mai cike da buƙatuwa. Matsi ya sa ta aikata hakan. Tunda nake da ita daidai da gishiri ban taɓa kama ta ta ɗaukar min ba. Wannan ce hujjarki? Ita ce Sadiq, in dai ni ce na yi mata afuwa. Shi kenan, Ubangiji ya yafe mana baki ɗaya. Yauwa nawan." Ya harare ta da sigar wasa, "Naki ko na Lubna dai? Namu to baki ɗaya. Kai, kin cuce ni fa amma." "A haba, kai fa jarumin maza ne." Dariya suka yi baki ɗaya, ya janyo ta ya soma wasa da gashin kanta, tuni salon ya sauya. Asuba ta gari, Sabdik. Washe a gari suka ta haka suka tashi cike da farin ciki. Bayan fitar Sadiq ta dawo ta duba sashin Baba, sama da ƙasa babu ita babu dalilinta. Ranta ya sosu, tana tausayin matar sosai. Haka ta ci gaba da zaman falon sai da Hajja ta fito sannan take gaya mata ai tun daren ta fice ta bar gidan. Bata so hakan ba, amma sai ta share ta ce ana son hakan ne ya fi alkhairi. Ko da Sadiq ya dawo ya samu labari, bai wani nuna damuwa ba, dama shi matar ta fice masa cikin rai. Jidda kuwa ta sha faɗa wajen Safiya, ta nuna mata kada ta sake irin wannan katoɓarar. Kwanci tashi cikin Safiya wata 5 cif aka tada maganar auren Sadiq. Hidima aka shiga yi sosai, Momi da kanta ta fita Dubai ta haɗo wa Lubna lefe akwati 10. Sadiq dai ya zuba mata ido. Ganin bata haɗa wa Safiya ba kuma ko maganar yin hakan ba ta yi. Ya rage saura sati 2 bikin, ya kasa jurewa ya tare ta da batun lefen Safiya. Ai kuwa kamar jira take, inda take shiga ba nan take fita ba. Ana cikin haka Daddy ya shigo, nan ya hau tambayar abin da ya faru, kansa duka ƙasa. Ya kasa cewa komai, sai Momin ce ta yi bayani.
Ai kuwa Daddy ya raba rigima inda ya ce shi zai wa Safiya nata kayan. Ai kuwa Momi ta shaƙa domin dai ta san Daddy baya karanta. Ai kuwa yadda aka wa Lubna dozin haka Daddy ya yi mata. Ya rage saura sati 2 biki Safiya ta aika aka karɓo mata kuɗinta. Wajen Abi 300,000. Sana ta kawo mata 100,000 kyauta, haka Matima, Anti Zara kuwa da Anti Halima 200,000 suka bata. Babu shawarar Sadiq ta sauya komai na ɗakinta, ya fita aiki ya dawo, sai iskewa ya ana haɗa mata kaya. Ai kuwa dan ya dinga faɗa kan me za ta shigo masa da maza gida. A zuciya ita ma ta hayyago masa, dama cike take da haushinsa, gani take rawar ƙafa yake kan auren kawai. Munasiranci ne, yana son Lubna. Ransa ya ɓaci sosai ganin ta dage tana yarfa masa magana. Ba ta yi aune ba ya yarfa mata marin da ya gigita ta, sai kuma ya bi hannun nasa da kallo. Da sauri ya bar mata gidan yana huci, ita kuwa bata hango laifinta ba. Sai ma ta ɗauki fushi da shi. Sosai ɗakinta ya yi kyau, don kayan ɗakin da ta siyar musu 300,000 ta cika 500 suka haɗa mata saiti. Tsayin kwanaki suna takun saƙa da juna, yana tausayinta amma ya kasa kai kanshi gare ta. Yana son nuna mata kuskurenta. Babban takaicinsa kayan da ta sauya da kanta bayan ta san haƙƙinsa ne. Kasa jurewa ya yi, ranar Monday da safe da zai fita ya tambaye ta nawa ta kashe kuɗin gyaran. Amma ba buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Ina ruwanka?" Bai bi ta kanta ba ya wuce aiki, da ya taso ya biya gidan Sauban ya tsare Sana sai da ta gaya masa kuɗin da ta kashe. Ba jinkiri kuwa a gabanta ya wa Safiya transfer na 1 million account. Ya musu sallama ya wuce gaida su Abba. Tana zaune saƙon ya same ta, mamaki ya kashe ta, to wai sakarya ya mai da ita ne? Tana nan zaune shaiɗan na mata huɗubar tsiya, ya yi sallama ya shigo. Leɓɓanta da suka motsa ne kawai suka nuna alamun amsawarta, ya wuce ɗakinsa, ta bi shi da harara. Shuɗewar mintuna 30 ta nufi ɗakin, yana zaune yana aiki cikin kwamfuta, ta shiga da sallama. Ya amsa ya ɗauke kai. "Na ga saƙon kuɗi, ban san na menene ba." Ya kalle ta kawai ya yi murmushi ya kau da kai, kwata-kwata faɗan ma ƙara mata kyau ya yi a idonsa. Fu ta miƙe da niyyar bar masa ɗakin. Ba ta yi aune ba ta tsinci kanta a faffaɗan ƙirjinsa. Sai ta sa kuka mai cin rai. Bai lallashe ta ba sai da ta yi ta gama ya sassauta murya. "Haba Safiya, ya kike so in yi? Sadiq naki ne, ba shi da buri sai naki. Ba shi da walwala sai taki, duk kin bi kin rikita shi, ki duba yadda ya rame duk dan saboda ke. Haba matar Sadiq. Ke fa kika dage sai na bi umarnin Momi, kuma an zo gangara ki birkice min, hakan ya dace?" Jikinta ya sanyi sosai. Da ƙauna da kuma tausayinsa suka haɗu suka yi wa zuciyarta rubdugu. Ta kwantar da kanta cikin sanyin murya ta ce, "Ka yafe min damuwar da na assasa maka, Sadiq." Kasa tankawa ya yi. "Na kasa tanƙware zuciyata, musamman idan na tuna wata rana ita ma Lubna za a kira ta da matar Sadiq, hakan na min ciwo. Safiya, duk wadda za a kira da matar Sadiq a bayanki ne. Kin yarda?" "Na yarda, mijin Safiya." Dariya suka yi gaba ɗaya, daren dai sun raya shi da walwala da kuma farin ciki. Kwanci tashi biki saura sati guda, duk wani shirye-shirye sun kammala sai jiran lokaci. Sai dai Safiya duk ta rame ta kaɗe. Har ga Allah tausayin kanta take na yin kishi da Lubna. Kamar ko da yaushe sun fito lecture, tana zaune tana jimamin rashin zuwan Umma Abdul yau. Har aka yi first lecture, can ta hango Raliya. Wata maƙociyarsa a gun zama, ta nufo ta. Haka nan jininsu sam bai haɗu da ita ba. Tana ƙarasowa ta zauna, ba don ta so ba ta amsa mata sallamar. Suna zaune jefi-jefi suna taɓa hira sai ga Ummu ta ƙaraso. Suka saki murmushi tare da furta, "Matar Sadiq. Kai takwara, ai mun kusa komawa matan Sadiq, kin manta? Ga Lubna saura fa kwana 6. Daɗina da ke karaya wallahi takwara. To sai me?" Raliya ta yi carab ta sa baki. "Wai aure mijinki zai yi kike zaune?" Bata jira amsa ba ta ci gaba da magana, "Wallahi kar ki yarda. Ki zo in raka ki wajen wani malami, ko gobe ne bikin sai ya rusa. Kin gani nan wallahi ba ni da kishiya ko ta waje balle ta cikin gida." Takaici ya ƙume Safiya, Raliya ta dage sai zuba take kamar kanyar da babu daɗi.
Tana shirin magana muryar Umma Abdul ta riga ta cikin fusata. Amma Raliya, kin bani mamaki wallahi, da iliminki da komai kin jahiltar da kanki, haba. Kamar ya Safiya, kar ki gaya min babu daɗi. Kamar yadda na faɗa mana, wai ma me kika ɗauki kishiya ne? To masu sauraro, nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.